Abin da ya faru shi ne, lokacin da muke kan hanyar zuwa Azare ni da Bala direba. Sakamakon babu wani jirgi da zan samu da zai tashi a ranar. Tun kafin mu nausa tafiya na siyi jaridun da suka fita a ranar don su taya ni ɗebe kewa idan muka shiga inda babu sabis. Katsam ina tsaka da duba jaridun sai na fara cin karo da wasu ayyuka. Masallatai, makarantu, asibitoci da hanyoyi da aka yi a ƙauyuka masu tarin yawa, wanda kowanne ɗauke yake da cikakken sunana, Professor Rashid Azare, wanda kowa ya san duk wanda aka kira da wannan sunan wa ake nufi. Na yi mamaki kamar yadda na shiga doubting ɗin waye yake aiwatar da wannan ayyukan da sunana. Daga ƙarshe sai na ga hotunanki a matsayin wanda yake zuwa dukka waɗannan ayyuka da kwangilar aikin. Ya kuma ce daga wajena aka aiko a yi aikin. Mamaki ya kama ni. Ban tsaya sanya ba na ɗaga waya, Allah ya taimaka da sauran network bai gama ɗaukewa ba. Na kira Amiru, bai ɓoye min komai ba ya gaya min cewa kai ne kake wannan ayyukan da sunana. Duka ƙauyen da ka tafi ka je ne saboda ka yi ire-iren wannan aikin da sunana ba da sunanka ba. A take abubuwa guda biyu suka sauko suka rufe ni. Har ban san sanda Amiru ya gaji da dakona ba ya kashe wayar. Abu na farko shi ne, kaico da nadamar irin abubuwan da suka dinga faruwa tsayin shekaru, yadda na dinga yi maka. Kai Samir ya ɗaga yana kallon Daɗin, wani farin ciki yana lulluɓe shi. A hankali ta rufe katafariyar kwafat ɗin tata ta alfarma, wadda take danƙare da dukiya da kuma dukkan wani abu da ya zama sirrinta ne. Ta waiwayo tana duban Najuwa da ke shigowa. Ke mai ya sa har abada idan za ki shiga waje ba za ki yi ko da 'yar sallamar nan ba? Na sha faɗa miki ki daina min irin wannan shigowar ko? Dariya ta saki ta jawo filo ɗin gadon za ta zauna a kai ta ɗora saman cinyarta sannan ta ce, "Sorry." Kai ta gyaɗa tana takowa zuwa inda take. Ba ta san mai ya sauya Najuwa ɗin ba gaba ɗaya a 'yan kwanakin. Ta lura akwai abin da take ɓoye mata, take kuma nuƙu-nuƙu a kai. Takardun hannunta ta aje saman madubi sannan ta ce, "Dama takardun wajenki za ki ba ni da sarƙoƙinki. Haka kawai jikina bai bani zamansu a gidan nan ba, zan kai bank a ajiye muku. Ga na Jawahir duka." Wani kallo Najuwan ta yi wa Momin. "Haba Momi, mu fa yanzu ba ƙananan yara ba ne da ba za mu iya kula da kayayyakinmu ba. Mun mallaki hankalin kanmu, ya kamata a sakar mana mara mu yi fitsari." Galala ta yi tana duban Najuwa. Wasu ɗabi'u da bata santa da su ba ta ɗebo. Ranta ya ɗan ɓaci da yadda ta gasa mata magana tana ɗiyar cikinta. Saboda haka ta fara magana cikin faɗa. "Duk hankalin da za ku yi ai bai kai ki na uwarki ba ko? To ba na son shashancin banza. Ki tashi ki je ki kawo min tun kafin ranki ya ɓaci." Zumbur ta miƙe tana cika tana batsewa. "Ni fa Momi tsawon lokacin da na ɗauka ina biyayya tare da bin tsarinki, ban ga wata riba da na samu ba. A maimakon na zama magajiyar Daɗi wadda duk inda ya sa ƙafarsa ya cire zan mai da tawa kamar yadda kike kwaɗaita min, abin sai ya canza na ƙare da komawa aiki a kamfani ƙarƙashin Samir. Kuma a gaban idanuwanki sannan ba ki iya taɓuka komai ba. To na kwashe dukka takardu suna wajen Fawwaz. Ya fara shirya min wasu plan duk da ba su tafi a yadda muka so ba. Amma na fara ganin alamun nasara. Kallo Momi Jidda ta bi Najuwa da shi baki buɗe. Gabanta yana faɗuwa. Kada dai a ce alaƙar soyayyar da ta daɗe da guntule ta tsakanin Najuwan da Fawwaz tana nan ta sake ɗinkewa ba tare da saninta ba. Ta yaya za ta bar Fawwaz ɗan Hajiya Shuwa ya shiga nasabarta? Kwata-kwata ba su kai tarin dukiya da arzikin da take wa ɗiyoyinta fatan kasancewa familin masu irin wannan dukiyar ba. Bugu da ƙari, kar ta san kar ne. Yaya za a yi ta tura ɗiyarta cikin mutanen da suka san sirrinta? Kai! Ta yaya ma Hajiya Shuwa za ta yarda ta bar ɗanta ya auri Najuwa in dai ba akwai wata manufa a ƙasa ba? Cikin ƙarfin hali da zallar ɓacin rai Momi ta ce, "Ni mahaifiyarki kike gaya wa haka? Wadda ba don na so ba da ba ku zo duniyar ba, ba don na so ba kuma da ba ki cikin daular da kike magana a kanta. Fawwaz, ban yanke alaƙar da ke tsakaninku ba. Momi muna son juna, yana so na ina son shi. Ban ga aibinsa ba, bai ga nawa ba. Mahaifiyarsa aminiyarki ce. Mai ya saura banda mu sha soyayyarmu hankali kwance? Gaskiya Momi sai dai ki yi haƙuri.
A wancan karon kin raba ni da Fawwaz, amma a wannan karon ba zan iya rabuwa da shi ba. Daga haka ta yi gaba abinta. Binta da kallo Momi ta yi hankalinta a tashe. Tabbas dole ta yi wa tufkar hanci, saboda matsawar tana raye ba za ta taɓa bari Fawwaz ya auri Najuwa ba. Sai ta ɗauki wayarta da hanzari ta fara kiran wayar Fawwaz ɗin. Sai dai kuma cikin rashin sa'a aka gaya mata a kashe wayar take. Cikin matuƙar gajiyar jiki da ta ruhi ya buɗe ƙofar ɗakin nasa. Yana jin kansa ɓari ɗaya yana masa wani azababben ciwo. Wunin yau dukansa wani irin wuni ne mai cakuɗe da al'amura masu tsauri a gare shi, al'amura masu ban tsoro da ban mamaki. Sauƙinta ɗaya akwai dafawar amini kuma ɗan uwa a tare da shi, wato Amiru. Idanuwansa ya lumshe yana furzar da iska daga bakinsa, gami da shaƙar daddaɗan ƙamshin da sashin nasa ke fitarwa, duk da cewa ba wani cikin natsuwarsa yake ba, amma ya kula da gyaran da sashin nasa ya samu kamar ka sanya baki ka lashe. Man shafawarsa ya janyo ya fara shafawa, har ya kammala ya feshe jikinsa da turare bayan roll-on da yake amfani da su duka saboda dare. Jallabiya ya zura saman gajeren wandon jikinsa. Yana gaban madubi yana sanya maɓalli idanuwansa suka tsaya can saitin fuskar da ke bayansa. Zuciyarsa ta buga da kyau. Ya waiwaya da sauri. Zanen hoton mahaifiyarsa ya mamaye wajen. A hankali ya dinga takawa zuwa inda hoton yake, yana cike da mamakin ta ina ya shigo ɗakin. Ya kai hannu ya ɗauka yana ƙura mata idanu. Sai ya sanya hannu a hankali yana shafa fuskar. Zuciyarsa na ƙara gudu. Yana jin kamar kallonsa take, kamar ita ce tsaye a gabansa. Wata kewa wadda bai taɓa jin irin ta ba ta rugo a guje ta rufe shi. Ya ji cewa inda tana raye ko tana kusa da a yanzu yana a zaune a gefenta yana kallonta. Suna tattauna matsalolinsu da hanyoyin da za su magance su. Ya kai bakinsa a hankali ya kissing daidai goshinta. Yana ɗagowa takarda ta faɗo saman ƙafafuwansa. Sai ya duƙa a hankali yana riƙe da hoton ya ɗauko ta. Ya ɗan juya ta kaɗan sannan ya buɗe. Su iyaye ko da sun rasu akwai sauran haƙƙinsu a wuyanmu. Yi musu addu'a, samar musu da sadakatul jariya, kamar masallaci da sauransu. Wannan kyauta ce daga Ummu Kulsum. Za ka iya ba mu lokacinka mu da Bibi zuwa wani waje da zai sama maka farin cikin da ya ɓace ɓat a rayuwa. Fatan alkhairi. Ummu Kulsum ya maimaita sunan tare da motsawar leɓɓansa. Fuskarta ta faɗo masa tarwai cikin kwanya da idanu. Sai ya ɗaga hoton da sauri yana kallonsa. Ashe ta iya zane har haka? Ya manta gaba ɗaya ya san ta da zane tun fil azal. Amma ina ta sani da za ta kai shi? Amma kuma ta ce ita da Bibi. Wanne farin ciki ne da ya ɓace masa ɓat a rayuwarsa? Ya kasa fahimta. Sai ya koma saman sofa ɗin da ke ɗakin ya zauna. Yana son ba wa kwanyarsa hutu, ko za ta fahimci abin da maganganun ke nufi. Sai dai maimakon hutun wayarsa ce ta yi ƙara. Tsaki ya ja kamar ba zai ɗaga ba. Sai dai tunawa da ya yi ya ba da muhimmin aiki ya sa tilas ya miƙa hannunsa da kyau har ya jawo wayar. Wanda ransa ke raya masa ɗin ne kuwa. Ya ɗaga wayar ya kara a kunnensa. Bayan ya yi sallama ƙasa-ƙasa. Sallamar da ke alamta akwai gajiya tattare da shi. Sorry sir, ka yi haƙuri, sai zuwa gobe bincikenka zai kammalu. Ɗayan layin wayar akwai tsaro sosai tattare da shi, amma zuwa tsakiyar dare insha Allah za mu yi assessing komai. Alright, ya amsa a taƙaice. Thank you, sir. Mutumin ya amsa, dukansu suka ajiye wayoyinsu. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke yana shafa kansa. Maganganun da suka yi ɗazu da Daddy na dawo masa. Wayar da ya ji Bala na yi kafin faruwar haɗarin bayan ya rufe fuskarsa da jaridar da yake karantawa. Saboda nauyi da zuciyarsa ta yi. Saboda tausayin abubuwan da ya dinga aikatawa ɗan nasa tsayin shekaru. Ya yi shiru kuma na wani lokaci wanda a wannan shirun komai ya afku. In dai abin da kunnuwana suka ji daidai ne, lallai ba shakka akwai gagarumar matsala. Matsalar da ta wuce ta accident ɗin da na yi. Lallai akwai wani babban ƙulli a ƙasa da ba na fatan tabbatuwarsa. Addu'a ya yi gami da zama sosai.
Daidai sanda Amiru ya shigo ɗauke da ledar da ya musu take-away na irin abincin da ya san Samir ɗin yana son ci, saboda ya ce ba ya jin cin komai, ba zai yiwu kuma ya bar shi ya zauna a haka ba. Sai da Amiru ya yi wanka sannan ya dawo ya zauna, yana buɗe musu take-away ɗin. Amiru ya jima yana kallon takardar da kuma zanen hoton baya da Samir ya gabatar masa da su. Ba shirme ba ne ba kuwa wannan? Kai Samir ya girgiza yana zama sosai tare da fuskantar Amiru. Ba na jin hakan a jikina. Akwai wani gagarumin abu. Ta ambato Biba a ciki fa. Kai Amiru ya jinjina. Of course, ba shi da amfani jan magana. Ina ga gobe kawai ku shirya sai ku je ɗin kamar yadda ta buƙata. Idan kuma buƙatar mijinta take ta kasa gaya maka kai tsaye ne to. Amiru ya ƙarashe da zolayar Samir. Wani ƙaramin murmushi da gefen bakin Samir ɗin ya saki, wanda har ga Allah ya ratsa har ta ƙasan zuciyarsa. Haka nan sai ya ji wani kaso mai yawa na nauyin ƙirjinsa ya ragu. Mutumina, ya daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi? Ya ji Amiru da ya taɓo shi yana faɗa. Ya buɗe idanuwansa da suka canza kala a hankali ya zube wa Amirun su. Ina cikin wannan cakwakiyar kana mun maganar soyayya? Dariya Amirun ya saki yana gyara zamansa. Duk da shi ma ransa ba daɗi. Amma ya tabbatar Samir ya fi shi shiga cikin matsala da kuma damuwa. Ba ka san cewa shi feeling ko a wanne irin mood kake ba yana iya motsawa? Ba ka ga idanuwanka ba ne a yanzu? Besides ma ita mata kowanne irin jarrabawa ka shiga, suna da power ɗin sama maka natsuwa da daidaito na hankalinka. Mai da idanuwansa ya kawai ya rufe yana maimaita kalaman Amiru cikin kwanyarsa. Tabbas duk maganganunsa haka suke. Shi ɗin shaida ne, kwana ɗaya tak, lokaci ɗaya tak da suka yi da ita a wancan guest house ɗin, ya yi wani bacci da bai taɓa jin nutsatsen bacci irinsa ba. To, na tunani Jauhar na kiran ka fa. Da Allah kashe min wayar, ina buƙatar hutu, ya gaya wa Amirun ba tare da ya buɗe idanuwan nasa ba. Amirun ya san gaskiya ya faɗa, don haka ya kashe wayar kamar yadda ya buƙata. Yadda Amirun ya ce zuwa washegarin bai samu ba, saboda ya wuni tare da daɗin shi, da Hajiya ƙarama wadda tun wancan lokacin ba ta bar gidan ba, da kuma Auta Jawahir.
Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 01.
99, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
Yadda Amirin ya ce zuwa washegarin bai samu ba, saboda ya wuni tare da daɗin shi, da Hajiya ƙarama wadda tun wancan lokacin ba ta bar gidan ba, da kuma Auta Jawahir. Kusan wuni suka yi kusa da Daɗin, a zahiri jinyar Daɗin yake, sai dai kuma a baɗini wani idanu da kwanya basira ce ta zo masa. Dukkan wani motsi na Momi yana ankare da shi. Daga sanda ta ji kalaman "Allah ya yi maka albarka" da suka fito daga bakin Daɗin bayan sun dawo daga toilet, inda Samir ya taimaka masa ya yi alwala, wani abu ya daki zuciyarta, sai dai tana ƙoƙarin ɓoye shi da fake murmushi da jin daɗi a zahiri. Abin da ya soma ɗaga hankalin Dadi, daurewa yake. Cikin ransa yana maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yana fatan idanuwansa ne kaɗai suka ga hakan, zuciyarta na ta bijiro masa da tarin tunane-tunane kala daban-daban. Ba yadda Momi ba ta yi da Najwa ta je ta zauna ba ita ma, amma fafur ta ƙi. Sai kumbure-kumbure take, da alama fushi take, ko gaba ga ɗauka a kanta, saboda maganar takardun kadarorinsu. Abin da take jin ko za ta fashe ba za ta bar wa Fawwaz ajiyarsu ba, kaya ne masu tarin tsada da daraja. Kaltum ko ɗaki ta koma, faɗuwar gaba da ma ƙunci take ji sosai a cikin ranta. Duk sanda ta ga wulgawar Jauhar da yadda take shige wa Samir gaban kowa, sai ta ji ranta ya ɓaci, don haka ta keɓe kanta a ɗaki. Ta ɗauki Ƙur'ani ɗan ƙarami ta fara tilawar haddarta. Zuwa magariba kowa ya watse daga ɗakin sun tafi sallar magariba, sai Samir wanda ya ɗaura wa Daɗin alwala, ya kuma sanya masa abin sallah. Sannan ya dawo ya zauna bayan ya ɗauki wani littafin azkar. Yana shirin buɗawa wayarsa ta ɗauki tsuwa. Gaba ɗaya ya manta da ita tun ɗazu kuma ya ji ana kiransa. Alwalar da yake ɗaurawa Dadi ya hana shi ɗagawa. Mamaki sosai ya kama shi ganin sunan Murtala da Umar sai kuma Amiru. Amirun da tun da ya fita ofis bai dawo ba, don yanzu shi ne ke tafiyar da ayyukan ofis ɗinsa. Bai gama wannan nazarin ba kiran Amiru ya sake shigowa, ba tare da jinkiri ba ya ɗaga. "Har yanzu ba ka san abin da ke faruwa ba?" Amirun ya jefa masa tambayar. "Mai ya faru? Ya aka yi aka fidda maƙudan kuɗaɗe daga asusun kamfani haka daga daren jiya kawai? Ko akwai abin da za ka yi da kake buƙatar kuɗaɗe masu yawa haka, Saraki?" Mamaki sosai ya kama shi, gaba ɗaya tun da larurar Dadi ta tashi hankalinsa ba ya kan kamfani ɗin sosai. Ko da muhimman takardu da shi zai sanya hannu wani lokacin sai dai a kawo masa su gida, ko shi ya shiga a tsaitsaye ya duba ya saka hannu, sauran ayyukan kuma Amiru ya tafiyar da su. "Ban san abin da kake magana a kai ba, please Amiru, ka yi min bayani." Kuɗaɗe masu matuƙar yawa da za su iya jawo girgizar kamfanin nan aka fitar, kuma abin mamakin da na tsananta binciken, akwai sanya hannunka da na Dadi gaba ɗaya. Dukkan wata alama ko shaida suna nuna cewa akwai masaniyarka kai da Dadi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Turo min dukka bayanan ta imel. Ok, Amiru ya amsa, dukka suka kashe wayoyin. Cikin hanzari ya jawo kwamfuta ɗinsa da ke ajiye gefe, wanda dama yau ya wuni duba wasu ayyuka da contact da suka sassamu masu tsoka, wanda yake sanya ran nan da wasu 'yan kwanaki zai mai da hankali kansu ya karɓi aikinsa. Shiru ne ya ratsa ɗakin bayan sun gama duba komai shi da Dadi. Sai system ɗin da suka sanya a gaba suna kalla. Ina ji a raina dama akwai babban ƙalubalen da ya tunkaro mu. Ka bi komai a hankali, mu ƙara kaifin addu'ar da muke yi. Kar ka nuna maganar ta tada maka hankali, ka ci gaba da rayuwarka kamar koyaushe.
Bincike kuma ya gudana ta ƙarƙashin ƙasa. Ajiyar zuciya mai nauyi ya saukar ya samu fiye da rabin natsuwa cikin ruhinsa. Lallai kuɗi aka fitar masu maƙudai. Kusan fiye da rabin jarin kamfanin. Amma shi wannan ba shi ne damuwarsa ba, tunda cikin abin da Allah ya masa zai iya maida gurbin kuɗin cikin tashi lalitar. Abin da yake tsoro, irin fahimtar da Daddy zai yi masa. Kada wannan ya jawo yarda da amincin da ya fara samu daga gare shi. Sai ya rufe idonsa kaɗan, ƙwaƙwalwarsa na lissafa masa mutanen da za su iya kasancewa suspects. A rikice Momi ta koma da baya ta kuma fara laluben hanyar ɗakinta. Ba shakka ko tantama babu, Najwa na da masaniyar wannan al'amari. Wacce irin yarinya ce wannan take son zame mata 'yar fata? Sai da ta fara biyawa ta ɗakinsu ta tabbatar mata ta same ta yanzu a ɗakinta sannan ta wuce can uwarɗakanta. Kasa zama ta yi sai kai kawo da take, daga can zuwa nan, har zuwa sanda Najwa ta turo ƙofar ta shigo ɗakin. Idanun Momi da ke cike da zallar ɓacin rai da tashin hankali ta zuba mata har ta ƙaraso. Me kika sani dangane da fitar kuɗi daga Azare Company? Yanayin reaction na Najwan kaɗai ya isa ya gaya wa mutum gaskiyar abin da ke faruwa. Tun asali Najwa irin mutanen nan ne da ba sa iya ɓoye abin da ke ransu da zuciyarsu. Sai ta sauke headphone ɗin kanta ta jingina da madubin Momi bayan ta ajiye wayarta saman madubin ta goya hannayenta a ƙirji. Ni da Fawwaz muka fitar da su, saboda ni gaskiya it is high time to get the money ni ma. Na gina kaina na gina rayuwata. Saboda gaba ɗaya ke na fuskanci kin fara sanyi, dukkan wasu plan naki sun daina aiki. Ba zan zauna na ƙare a haka ba, Daddy ya mutu ni da Jawahir a ba mu kason Saraki a ce mu raba, ke kuma a ba ki 1/8. Kin ga mu asara ta hau ba. Wani lafiyayyen mari ta zabga wa Najwa, marin da ya sa wuta ya ɗauke mata na wasu sakanni. Kafin ta dawo daidai ta zuba wa Momi idanu, zuciyarta tana tafarfasa. Tun da aka haife ta ba a taɓa marinta irin na yau ba, ko duka ba za ta iya tuna sanda aka yi mata shi ba sai yau. Kamar ita da girmanta da shekarunta tana da matakin karatu mai zurfi, tana jin kamar ta mai da hannu ta rama marin ne ko Momin za ta ji irin yadda ta ji. Shashashar banza da wofi, wadda ba ta komai da hankali. Fawwaz dai Fawwaz dai, ƙanin ubanki ne shi ɗin, da har za ki fara aiwatar da abubuwa ba da shawarata ko masaniyata ba. Inda ta haka na tara duk abin da na tara da yanzu na kai war haka ina al'amurana. Abin ba iya taku ba ne. Yanzu wannan kin san matsalar da za ta haifar? Kin san ɗimbin masifun da zai tono? To zan yi maganin ku daga ke har Fawwaz ɗin. Ƙarar wayar Najwan da ke gefe ya sanya su mai da hankalinsu. Gaba ɗaya suka kai hannunsu a tare. Momin ta riga warcewa saboda ganin sunan Fawwaz ɗin. Dama nemansa take ido rufe. Ya dawo da takardun nan, ga kuma wannan ta sake faruwa. Kana ji na da kyau? Ka saurara ka ji abin da zan faɗa maka. Bisa kakkausar murya da kuma gargaɗi.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta? Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta? Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku.
Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa, ta kashe wayarta, in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali, sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.